Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibadunmu, amin summa amin. Bayan mako 2 Nura ya ɗan samu sauƙi, kumburin idonsa ya saɓe, ciwukan jikinsa sun warke, sai ƙafarsa ɗaya da ta taka ƙusan nan ita ce ta kumbura ta yi sintim. Baya iya tafiya da ita sai dai bin bango yana janta. Dadi ne kawai ya san halin da yake ciki har ya zo duba shi kusan sau 2. Dadi ya so ya kai shi asibiti amma fir Nura yake. Haka ya haƙura ya bashi kuɗi 20,000 wanda zai riƙa siyan abinci. Dadi ya tafi da damuwar taurin kai irin na Nura da jimamin halin da ya bar shi a ciki. Ya san tabbas ya haifi Nura amma ko kaɗan bai ɗauko halayyarsa ba. Tun yana ƙarami yake da kafiya da taurin kai, baya jin maganar kowa. Bai kuma isa ya sa shi abu yayi ba, duk kuwa da zafin da yake da shi. Ya san duk laifin mamansa ce, domin da ya auri mace ta gari da haka ba zai faru da ɗan shi ba. Habiba ita ce silar komai, a kullum haka yake cewa. Nura a siyan abinci ya ƙarar da 14,000. Duk yana cikin halin matsatsi na rayuwa bai hana shi ya ci abinci mai daɗi ba. Sai ma ya zaɓi inda mai gadi zai siyo mishi abincin. Ya rame ya yi baƙi sosai. Yanzu abu biyu ke damunsa, kumburin ƙafarsa da kuma kumburin gabansa, wanda ƙananun ƙuraje suka feso masa a gun masu shegen ƙaiƙayi. In kuma ya sosa sai azaba, kwata-kwata baya iya riƙe fitsari. Sannan in ya tashi yin fitsarin sai ya fidda ƙwalla saboda zafin fitar fitsarin. Nura ya ɗaga kansa sama yana tunanin ya kira Dadi akan ya zo ya kai shi asibiti a duba mishi inda suke mishi ciwo. Damuwar rashin lafiyarsa ta tsaya mishi a rai, wanda a yanzu hankalinsa ya fi karkata da ya nemi lafiyarsa. In kuma ya samu sauƙi sai ya ci gaba da wanzar da ƙudurinsa. Ji yake ko ta halin kaka sai fa ya sai da kadarorin Imran. Garin ya ishe shi, yana buƙatar sabuwar rayuwa. Duniyar ta yi mishi kamun kazar kuku, duk yanda ya so ba haka ya samu ba. A ganinsa bai cancanci ya zauna a haka ba. Dole ne ya kuɗi ya shiga duniya. Kowane lungu da saƙo sunansa ya zaga. Sai dai da alamun duniyar ta soma juya mishi baya a lokacin da yake buƙatar jin daɗinta. Anya boka Tsatsubu ya yi min aiki mai kyau kuwa? Haba, masifu daga wannan sai wannan? In kuwa haka ne wallahi ba zan yafe mishi ba. Gashi ya sa har ina kyauta da ƙwayar halittata. Ya ce a ransa yana fidda ƙwalla. A zuwa yanzu yana ji ko mahaifinsa ne zai iya kashewa in dai burinsa zai cika, balle kuma Imran. Ya shiga yin da na sanin miƙa jininsa ga Gamzaki, miƙa jinin su Gamzaki ga aljani Barbuzu. Ya san yau da yana tare da su da za su yi mishi rana. Sai a lokacin Farida ta faɗo mishi a rai. Ko a wani hali take yanzu oho? Ya ce a fili. Nan take damuwa ta kuma cika mishi zuciya. Da suna tare da shi da ya san za su tallafa masa, tunda ita ma Farida burinta ta mallaki dukiyar ne. Ya san ko me yasa ta za ta yi domin ganin burinsu ya cika. Yana lissafi da dana sanin zuwa wurin boka Tsatsubu da ya yi. Ya ta tsine masa da bai je ba da duk haka bata faru ba. Nura bai taɓa kawo kansa mutuwa kusa ba balle ya samu halin yin nadamar abubuwan da ya aikata. Kullum tunaninsa ya samu lafiya yadda zai ɗora muguntarsa daga inda ya tsaya. Yana kwance ya ɗauki wayarsa ya kira Dadi. Bugu biyu ya ɗauka suka gaisa. Cikin kuka ya soma magana. Dadi, ina so ka zo ka kai ni asibiti, jikina ya ƙi daɗi. Dadi ya yi murmushinsa na manya. Ai na yi zaton gaddamar ka zai sa ka samu lafiya, shi yasa ban sake tako ƙafata gurinka ba. To shikenan, yau ina gida bana jin daɗin jikina, ko kasuwa ban samu na fita ba. Sai dai zuwa goben Allah ya kai mu zan zo, sai ka zauna cikin shiri. To shikenan, Allah ya ƙara sauƙi, na gode. Da haka suka yi sallama yana zubo da ƙwalla. A haka fitsari ya kama shi tun kafin ya kai ga yunƙurin tashi ya sake shi a gurin. Washe gari da safe Imran ya fito cikin shigar ƙananan kaya, riga t-shirt mai zanen gida-gida kalar pink da ratsin fari da baƙi, sai wando baƙi, ya taje sumar kansa sai sheƙi take yi.
Ya sanya agogo da takalmi slippers na fata, ya feshe jikinsa da turare. Ya fito falo ya sami Inna zaune cikin shirin fita. Ta sanya atamfa riga da zani, ta sanya brown ɗin hijabi. Ya kai mata har ƙasa. Imran ya zauna a kujera tare da yi mata sannu saboda tun asubahi sun gaisa. Ka fito kenan? Yi Inna, na kammala shiri na su. Su muke jira kawai su fito mu wuce. Imran, baka ganin zuwa mu gidan babanka Murtala a wannan lokacin da matsala? Inna, babu wata matsala, wannan ne lokacin da ya kamata. Kuma ina shirye-shiryen barin gidan nan mu koma muhallina saboda kar mu zo mu takura musu. Ka cire batun Nura a ran, ki cire batun Nura a ranki domin Allah ya fi shi. Insha Allah rabuwa zai sake samun nasara a kaina ba. Inna ta yi ajiyar zuciya. Shikenan, Allah ya mana jagora. Amin inna ta. Hira suka ci gaba da yi cikin kwanciyar hankali, haka Ammi da Abba suka fito suka same su ma a cikin shirin fita. Abba ya sa farar shadda ɗinkin ta zarta da hula maɗa a banki green colour, sai takalmi shi ma green. Ammi ma ta sanya lace maroon kala. Ta sanya farin hijab da takalmi baki flat da kuma jaka. Wani na Fadila da Abdul ne? Ba na so mu ɓata lokaci fa, so nake mu je mu dawo da wuri kafin azahar. Gashi yanzu ƙarfe 9:30. Abba, ga ni na fito na gama shiryawa, cewar Fadila lokacin da take fitowa daga ɗakinta. Sanye take cikin doguwar riga ta atamfa. Saman ya kama ta, ƙasa kuma ya buɗe, ta yane kanta da mayafi. Bata wani make up da ta cika a fuskarta ba, kawai simple tai. Ga ɗan kunne da awarwaro na zinariya. Ta yi kyau sosai. Kallo ɗaya Imran ya mata ya ɗaure fuska. Ba dai a haka zaki bi mu ba ko? To wallahi zan saba miki, maza ki je ki sauya mayafin nan ki sanya hijab. Turo baki ta alamar ranta bai so ba. Wai ba da ke ake magana ba ne, kin tsaya mutane a kamar gunki, cewar Ami ta faɗa cikin faɗa. Kai Ami, me ya aibin wannan shigar? A mota za mu fita kuma a mota za mu dawo. Babu wanda zai gani tunda ai motar ma mai duhu ce. Fadila, ba na son musu. Maza ki je ki sanya hijab mu tafi. Ko so kike ran yayan ku ya ɓaci ne? Cewar Abba ya magana cikin zolaya. Juyawa ta fuska ɗaure ta tafi ɗaki, ta sauya mayafin zuwa hijabi ta fito har da ɗan ƙwallarta. A dole ranta ya ɓaci. Abdul ne ya fito cikin ƙananan kaya sai zuba ƙamshi yake, yana shafa mai a fuskarsa. La ashe ni kawai ake jira, ku yi haƙuri. Ai dama kai ne sarkin mashiririta, cewar Ammi. Imran, kai ne za ka yi mana jagora, don haka kai ne za ka tuƙa mu. Hajiya da Inna a baya, ni da kai a gaba. Fadila kuma Abdul ya tuƙa su a motarta. To Abba. Sallamar Fahad ne ta katse musu hanzari, ya shigo falon ya rusuna ya gaishe su cike da girmamawa. Ya kalli Abdul ya ce, Abdul, ina za ku haka? Na ga gidan duka za ku fita. Ya Fahad, yau za mu je gidan family ɗin Uncle Imran ne, gidan yayan abbansa. Ikon Allah, to ni ma a sa ni cikin tawagar. To ke Fadila da Abdul ku shiga motar Fahad sai mu tafi, cewar Ammi. Ran Fadila bai so ba, haka nan take annurin fuskar ta ya ɗauke. Shi kuma Fahad sai wani murmushi yake na jin daɗin an ce su shiga motarsa. Fadila ta haɗa ido da Imran sai ya kanne mata ido ɗaya yana murmushi. Murguɗa mishi baki tai tare da kau da kai gefe. Duk abin da suke Daddy yana kallon su ya murmushi a ransa. Haka suka nufi gidan Daddy don kai masa ziyarar bazata. Domin su san cewa Inna da Imran suna raye ba su mutu ba.
Daddy yana kwance a kan gadonsa yana duba agogon da ke manne a bango. Ƙarfe 10 saura kwata. Cikin azama ya miƙe ya shiga banɗaki ya wanka. Ba ɓata lokaci ya fito ya shirya cikin jallabiya brown. Ya sanya farar hula a kansa ya fito kamar baƙin Balarabe. Turare ya fesa, ya ɗauki makullin mota da wayarsa ya fito falo ya zauna. Wayarsa ya duba ya ga miss call ɗin Nura har uku. Ya yi guntun murmushi. Jiki magayi ai. Da alama ka matsu. Tun da ka yarda mun je asibitin da ƙila ka ji sauƙi, amma ka ƙi saboda taurin kai. Ya ce a fili ya miƙe ya fito farfajiyar gidan ya tsaya wurin motarsa yana duba yadda mai gadi ya wanke masa. Har ya sanya key zai buɗe motar sai ya ji ƙarar hon a bakin gate ɗinsu. Da sauri ya kai dubansa ga gate ɗin. Ba mai gadi a gurin, sai ya shiga waigoye ga can ya hango shi da buta a hannu. Cikin sauri har ya isa gate ɗin ya shiga kokawar buɗe ƙofar. Daddy sai ya fasa shiga motar ya tsaya don ganin su waye suka zo gidan. Tunaninsa ya bai cewa ko kila 'yan uwan Momi ne. Imran ya kunno kan mota cikin gidan.
Da ya hango Daddy a tsaye sai ya kwana gefen hagunsa ya je ya fakin. Fahad kuma ya je kusa da motar Daddy ya fakin. Suka fito dukan suka gaishe da Daddy. Ya amsa fuska a sake da kuma alamun nuna rashin sani. Abba ya kalli Imran, kai ka zauna ka jira mu a nan, in mun nutsa zan aiko Abdul sai ka zo. To Abba, ya ce yana jin wani iri a ransa. Dama tunda suka shigo layin ya ci gabansa na faɗuwa. Sa Abba duk suka fita suka doshi wurin da Daddy ke tsaye har da Inna da ke biye da su a baya. Kai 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 kai, wa nake gani haka a gidan nan? Ba dai Alhaji Umaru ba ko kuma mai kama da shi ne? Cewar Daddy yana murmushi cike da mamakin ganin Abba. Ni ne dai wanda ka sani. Wai dama nan ne gidanka? Ikon Allah. Wallahi nan ne, hala kun zo duba jikin Hajiya ne ko dama ku danginta ne? A'a, mu ba danginta ba ne. Dan ba mu da masaniyar matan gidan ma ba ta da lafiya. To madalla, Allah ya sa lafiya, domin na kamar tafi da gidanka kai. Sai duk suka kwashe da dariya. Alhajin Allah, ya kasuwa? Cewar Abba. Alhamdulillah, sai godiya. To mu shiga daga ciki idan na ga alamar magana ce mai muhimmanci. Allah dai ya sa lafiya. Malam, lafiya lau, mu dai shiga ciki idan bayanin zai fi a yi shi a nitse. Daddy ya gaba, Abba ya juyo wurin Ammi. Hajiya, kin ga ikon Allah ko? Ashe Alhaji Murtala da na sani shine wan baban Imran. Mun san juna da daɗewa kan harkar kasuwa. Masha Allah, faɗuwa ta zo daidai da zama. Indare da su Fadila suna jin su cike da farin ciki a fuskokinsu, haka suka rankaya cikin babban falon gidan. Yaran suka zauna kasan kafet, iyayen kuma suka zauna a kujera. Sai a sannan ne Daddy ya ƙare wa Inna kallo. Ido ya waro waje. Wai ba dai Rabi'atu matar Sa'id nake gani ba, ko dai kama ce nake gani, domin ita waccan bata yi ƙibar wannan ba. Abba ya dariya. Alhaji ai yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mu gidanka. Ikon Allah, Rabi, ina kika shiga ba mu ganki ba? Kai alhamdulillah, ashe kin faɗa hannun nagari. Inna ta murmushi a sanye ta ce, Abban Nura, ina kwana, mun same ku lafiya? A zabure Daddy ya miƙe cike da tsoro, ya isa gabanta yana kallon ta. Wai shin mafarki nake yi ko gaske? Dan Allah ku fahimtar da ni, domin Rabin da na sani kurma ce ba ta magana. Abba ya miƙe ya isa wurin Daddy ya kawo hannunsa. Alhaji, ka dawo cikin natsuwarka. Rabin dai da ka sani ita ce Allah ya bata lafiya. Ba sauran kurumta. Daddy ya zauna ya cire hularsa ya shiga fifita da ita. Duk sanyin esin da ke falon baya ji. Sai ya fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Habiba, kin cuce ni, kin cuci dan uwana. Sai da har ya bata burinsa ya ga Rabi tana magana kamar kowa. Amma saboda son zuciya kin shiga tsakaninsu kin farraka su. Nan take maganganun Daddy ya sanya su a ruɗani. Da ƙyar Abu ya lallashi Daddy. Inna duk iya dauriyarta sai da ta soma fidda ƙwalla. Domin Daddy ya tuna mata da rabin zuciyarta. Falon ya ɗauki shiru na minti ɗaya. Daga bisani Daddy ya miƙe tsaye. Ina zuwa Alhaji, bari na kira Habiba ta fito ta faɗi komai akan idon ku. Bai jira amsar su ba ya sa kai zuwa ɗakin Momi ya same ta jingine da fulo. Ba riga a jikinta sai zani a ƙugunta. Jikin nata ya ƙara muni sai wari ɗakin yake. Ki sanya hijab ki fito falo, ina jiran ki, cewar Daddy. Bai jira amsar ta bai sa kai ya fito zuwa falo. Momi da ƙyar ta miƙe ta ɗaura zanin jikinta zuwa ƙirji. Ta jawo babban hijab ɗinta da ke gefenta ta sanya. Ta ɗauki sandan guragu ta shiga dogarawa saboda karayar da ke ƙafarta. A haka ta iso falon tana bin su Ammi da kallo. Tana fitowa warin jikinta ya turnike falon duk suka toshe hanci. Musamman ma Fadila da aljana Hauwa'u ta so motsa mata sakamakon jin warin surgumeman bakin aljanin da ta ji. Mai aikin Momi ta zo ta taimaka mata ta zauna a kan kafet. Kanta a sunkuye ta shiga gaishe da bakin da ta gani domin sam bata ga Inna ba. Inna ce ta miƙe da sauri ta isa gare ta. Subhanallah Hajiya, me ya same ki haka? Gaba ɗaya an sauya miki kamanni. Kar ki kuskura ki ƙarasa gare ta domin wannan shaiɗaniya ce ba ta ƙaunar ki. Maza ki juya ki koma mazauninki dan Habiba masharranciya ce, cewar Daddy ya faɗa cikin faɗa yana dakatar da Inna. Juyowa ta ta kalle shi za ta yi magana ya katse ta tare da nuna mata kujera ta koma ta zauna. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni sai taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.